الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني, وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم, وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Bayan haka, ‘yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a wannan majalisi mai albarka wanda ake gudanar da karatu daban-daban a wannan zawiya mai albarka ta Maulana Sheikh Abagwani, ƙarƙashin jagorancin Khalifa Alhaji Ibrahim Sheikh Abagwani, wanda kuma kafa ta a Sheikh Abagwani TV take ɗaukan nauyin wato gudanar da shi ko kuma watsa shi. Allah ya sa mu dace. Yau za mu shiga darasi a cikin wannan littafi mai albarka, wato Sahih Bukhari. Kamar yadda muka faɗa wancan satin, za mu duba muktasarat, zaɓi ɗaya daga ciki, mun duba wani daga ciki. Za mu, insha Allah, za mu fara da kitabul al-iman, babu awwal awwal babu awwal imani qawlu la ilaha illa Allah. An Abi Jamra qala: kuntu utarjimu bayna yaday Ibn Abbas wa bayna an-nas, فأتته امرأة تسأله عن نبيذ الجر, فقال: إن وفد عبد القيس أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من الوفد أو من القوم؟ قالوا: ربيعة. قال: مرحبا بالقوم أو بالوفد، غير خزايا ولا ندامة. قال: فقالوا: يا رسول الله، إنا نأتيك من شقة بعيدة، وإن بيننا وبينك هذا الحي من كفار مضر، إنا لا نستطيع أن نأتيك إلا في شهر الحرام، فمرنا بأمر فصل نخبر به من وراءنا ندخل به الجنة، ندخل به الجنة. قال: فأمرهم بأمر ونهاهم عن أربع، فأمرهم بأربع ونهاهم عن أربع. قال: أمرهم بالإيمان بالله وحده، وقال: هل تدرون ما الإيمان بالله؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله, وإقام الصلاة, وإيتاء الزكاة, وصوم رمضان, وأن تؤدوا خمسا من المغنم. ونهاهم عن الدباء والحتم والمزفة. قال شعبة: وربما قال النقير. قال شعبة: وربما قال المقير. وقال: احفظوه وأخبروا به من وراءكم أو من ورائكم. وزاد ابن معاذ في حديثه عن أبيه قال: وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم للأشج أشج عبد القيس: إن فيك خصلتين يحبهما الله: الحلم والأنات. Wannan shine hadisi na farko wanda ina gani zai ishe mu.
A wannan ɗan ƙaramin lokaci. Farko dai Kitabul Iman, wata wannan shine za babi kenan, sai kuma kawo abuwa wasan shine a matsayin kamar fasali kenan. Yace babul awwal, babi na farko, babu awwalil imani qawlu la ilaha illallah. Babi na farko cewa a farkon imani dai shine kace la ilaha illallah. An Abi Jamrata, hadisin Abi Jamrata shi ya rawaito. Abi Jamrata dai sunan shi Nasr bin Imran, wata almajiri ne na Ibnu Abbas. Ya rawaito daga Ibnu Abbas hadisai akan sallah da kuma watan jana'iz da kuma abin da ya shafi hajji da rasuwan manzan Allah da kuma ashruba da kuma fada'il, ya rawaito daga gurinsa. Sannan kuma mutumin Basra ne, amma ya tafi Khurasan a zamanin Hajjaj bin Yusuf Saqafi, ya zauna a can. Sannan ya ɗauki ilimansa da yawa, haka dai ya rayu har ya zo ya rasu, yana daga almajiran. Yanzu wannan hadisin ma sai nuna mana cewa kasancewarsa wata almajiri ne da Ibn Abbas. Shi wannan ya ce ƙala kuntu utarjimu, na kasance ina yin tarjama baina yadai Ibn Abbas, nan gaba gare shi Ibn Abbas, wa bainan nas, tsakanin watan mutane, kamar yadda muka ga shehinnan mu suka zo ziyara suna magana, wani yana daga murya yana faɗa. To shi ma haka ne, Ibn Abbas yana magana, shi kuma yana daga murya yana gaya wa mutane. A wannan lokaci Ibn Abbas yana ba da karatun nan, yana daga yana yin tarjama, sai ga wata mata, fatat imra'atu, sai wata mata ta zo mishi, tas'aluhu an nabidil jar, tana tambayarsa ga nannage watan na tulu, wani kala ne daga irin tulu wanda da sauri wata idan aka yi nannagen yake zama towa mai bugarwa. Shi ne take tambayarsa yaya hukuncinsa yake. Ta yi tambaya, faƙala, sai Ibn Abbas yake ba da labari, yake cewa inna wafda Abdulqais, watan jama'a, in an ce a Larabci aka ce wafd, su ne mutane da ake zaɓen su don su je su ga wani watan mai daraja. Kamar yanzu ƙungiya idan za su je wajen shugaba, za ga an zaɓi wa'yansu daga ciki, ba duka mutanen ƙungiyan ba ne za su tafi, su ne ake ce musu waft. To wannan ismu watan jam'i ne, amma aka ce wafid akwai wufud, shine jam'insa, wannan watan jama'a kenan. Amma wafd ismul jam'i ne, kamar ka ce qawm, kamar san ka ce raha, watan yana ba da ma'anan sunayen wayansu mutane, mutane ne masu adadi. To daga cikin ƙabilan Abdul Qais, wayansu watan ƙabila ne na Larabawa da suke rayuwa a Sahara, wata kuma suna watan kiwo ne yawancinsu, haka suke rayuwa. To sun musulunta, sai suka zo ataw Rasulullah, sai suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: man al da suka zo sai manzo Allah ya ce, wane ne wa'annan jama'a da suka zo? Aw man al, ko kuma riwayan watan shakkurin rawi ko sai ya ce annabi ba cewa wafd ya ce ba, ya ce wane jama'a ne, qaum ya yi amfani da shi, ma'ana ne kalmatani mutaradifatani. Qalu Rabi'a, sai suka ce a'a, ai wayannan daga Rabi'a suke, su ma wayansu butun ne daga Abdul Qais, wajen zaman su kamar an zauna waje ɗaya ne, an zama ɗaya. Qala marhaban bil qawm aw bil wafdi, ko sai manzo Allah ya ce to ina maraba da wayannan jama'a da suka zo, gaira khazaya, wayanda ba su taɓe ba, wala nadama, kuma ba za su yi nadama ba. Saboda annabi a nan yana musu addu'a a cewa Allah ya sa ba su yi asara ba kuma ba za su yi nadama ba. Saboda me? Saboda kina sun musulunta, sun yarda da manzon Allah, sun yi imani, kuma suna kiran mutanensu zuwa watan addini.
Saboda haka manzon Allah sun zo su nemi ilimi tun daga can waje mai nisa su kai wa ‘yan uwansu, sai manzon Allah ya musu wannan addu'a. Ƙala, sai Ibnu Abbas ya ce, faƙalu, sai suka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna atainaka min shuqqatin ba'ida, ai mu mun zo maka ne daga wani waje yanki mai nisa, tun daga wani waje mai nisa muka taso muka zo maka, mu wayannan Abdul Qais ɗin nan. Wa inna bainana wa bainaka hadha al-hayy min kuffari Mudar, a tsakaninmu da zuwa wajenka watan akwai wasu dangi na kafirai daga Mudar suna nan, amma muka tsallake muka zo wajensu. Manzo Allah ya san su kenan da kafircinsu, irin tsananinsu kenan. To saboda haka suke nuna wa manzon Allah irin yadda shauƙinsu da kuma san su ga ilimi da musulunci, suka tsallake waɗannan mutanen suka zo wajensu. Wa inna la nastati'u an na'tiya, mu kuma na'tiyaka, ba za mu samu iko mu zo wajenka ba, illa fi shahrin haram, sai dai idan watan hajji ya kama, irin wannan watan mai alfarma ya kama, to irinsa ne za mu samu lokaci mu da jama'armu sai mu zo maka. Famurna, to ya maza Allah, muna so ka umarce mu bi amrin fasl, da wani umarni wanda yake mai rarrabewa, gashi da sauƙi ga kuma a bayyane, wanda idan muka gaya wa jama'armu, nukhbir bihi man min wara'ina ko man wara'ana, za mu gaya waɗanda suke bayanmu wanda ba su samu sun zo ba, sai mu zo mu ba su labari irin abin da ka umarce mu da shi ɗin nan. Shi wannan aikin kuma na dukulu bihin janna, wannan umarnin da za ka ba mu, idan ka gaya mana, idan muka aikata shi zai shigar da mu aljanna. Ƙala, sai ya ce musu, shi abin da Ibn Abbas ya ce, fa amarahum bi arba'in, sai manzon Allah ya umarce su da abu guda huɗu, ya ce to wayannan ku riƙe su. Wa nahahum an arba'in, ya hana su kuma daga watan ya hane su daga abubuwa guda huɗu. Qala Ibnu Abbas ya ce amarahum bil imani billah, ya umarce su da yin imani da Allah. Kaga farkon abin da watan ake so a yi kira akan shi kenan, duk wanda zai kira wani zuwa, koda mutum yana kan addini, yana kan me, to a fara gaya wa mutum imani da Allah tukunna. Wa qala, kaga su sun zo fa ba wai ba musulunta ba ne, a'a, musulmai ne, amma annabi ya sake umarninsu ya ce su yi imani da Allah, su kadaita shi da ibada. Qala wa hal tadruna mal iman? Sai manzon Allah ya ce musu, kun san menene imani billahi da Allah? Kun san menene? Qalu, sai suka ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Ai Allah da manzansa shine su suka fi sani, su ne masana akan komai, su suka fi kowa sani. To kaga haka wannan shine ladabin ilimi. Ko da ka san abu, musamman a karantarwar mu irin na watan halaka da muke karatun zaure, idan malami ya ce maka yaya menene kaza, ba kai tsaye zaka ce kaza kaza shine kaza ba, a sai ka ce akramaka Allah, Allahu a'lam, shine. To kaga wannan yana ba mu ilimi, sai ka nuna ko da sun san ai imani billah shine an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad, sun sani, amma sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lamu. Sai suka gaya wa manzon Allah, saboda duk lokacin da ka ba malami ka nuna baka san komai ba, to zai baka da yawa, ya baka, ya buɗa maka. Ƙala, sai manzon Allah ya ce musu, shahadatu Allah ilaha illallah. Ai shi imani da Allah shine ka shaida cewa babu wani Ubangiji da ake bautawa illallah, sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, shi kuma manzon Allah, wata annabi Muhammadu manzon Allah ne, Allah ya aiko shi. Sai wa iqamis salah, wa iqamus salah, da tsayi da sallah, wa ita'uz zakka, da ba da zakka, wa sawmu Ramadan, da kuma azumin Ramadana, wa an tu'addu khamsan min al-maghnam, sannan kuma idan kun samu ganima ku cire khumusi ku bayar da shi. To kaga wannan ya umarce su, abun ma har ya kai Biyar idan muka irga: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawm Ramadan wa an tu'addu khumsan. Kaga ya hada har ya kai biyar ma. Shine kaga da suka ce Allahu a'lam, shine aka kara musu. Wa nahahu, sai ya hane su kuma an dubba, ya hane su daga watan dubba, watan wani tulu ne na giya, sunaye ne na tulu wayannan, walhatni, da tulaye wasu kala-kala, wasu ana musu fenti, wasu kuma tsarinsu yadda yake. To irin wayannan sunayensu daban-daban ne. Yanzu wanda suke irin wannan sana'ar za su gaya ma tulu mai kaza da abin da za ga akwai wanda ake mishi zane da fenti. Wayannan duk irin wani fenti da ake musu ne, shine ake kiransu walhatni, da kuma shi ma hantami, walhantami hamtamatin shi ne mufradinsa, watan shi ma wani tulu ne. Wal muzaffati, da shi ma muzaffa, shi ma wani kalan tulu ne wanda ake mishi fenti da baki-baki. Duk annabi sai ya hana su, saboda Larabawa an san su da shan giya. Ita ma ta zo tana yin magana, ta yi tambaya ne akan nabidul jar, watan nabiz na wannan tulu. Saboda haka Ibnu Abbas yake bata labari, yake mata bata fatawanta. Nan shine mahallin shahid. Ta yi magana ne, tana da magana akan nabi nan dake wanda aka saka shi a wannan tulu din. To shine sai yake bata cewa ai annabi gashi ya hana watan a kusanci wayannan tuluna. Shu'ba ya ce wa rubbama qala an-naqir, sai ya ce ya ce manzo Allah a cikin hadisin ai ya ƙara na hudun, kaga ya ce dubai wal hantami wal muzaffati, to kaga guda uku kenan. To sai ya ce na hudun ya ce wan naqir, shi ma wani abu ne wi'a ne wanda ake yin sa, amma shi ana yin sa da kututturen dibino ne. Idan aka yanke dibino kututturen, sai a watan kwakule shi, nukira kenan ko, sai a kwakule shi, a sassake shi, a sassake shi, sai ya zama to kaman wajen ruwa ne, sai a ringa zuba watan giyar a ciki. To ya ce annabi ya ce kan kusanta. Qala Shu'ba, Shu'ba ma ya sake cewa wa rubama muqayyar, wa ya ce a'a, watan ya ce muqayyar ne, wani tulu ne da shi ma ake mishi fenti da wani kala haka. To ya ce watakila haka ya ce ko naqir ko kuma muqayyar. To haka ya ce. Wa qala, sai manzon Allah ya ce musu ihfadu, saboda haka ku kiyaye wannan umarni da na yi muku da kuma abin da na hane ku nan, wa akhbiru bihi min wara'ikum, sannan kuma wanda suke bayan ku nan, riwaya ko man wara'akum ko kuma min wara'ikum, wanda suke bayan ku ba su zo ba, to su ma ku ba su labarin wannan hadisi. Wa zada ibn Mu'az, ibn Mu'az ya ƙara fi hadisi an abihi, wata daga babansa riwaya kenan. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lil Ashaj Abdul Qais, ya faɗa wa wannan Ashaj ɗin, wata Ashaj ɗin na wannan dangin Abdul Qais, Abdul Qais ɗin nan, wata wasu ma suna cewa shine shugaban wannan wafdin da aka zo din. Shi manzon Allah sai ya gaya mishi cewa inna fika khaslatayn yuhibbuhum Allah, al-hilm wal anat. Lalle a cikin ka kai Ashaj akwai wasu watan dabi'u guda biyu da Allah yake son su, shine al-hilm, watan juriya, tsananin haƙuri kana da shi, wal anatu, da kuma watan jinkiri, baka yin gaggawa, ta'anni kenan ko, baka yin watan gaggawa a cikin lamarinka. Saboda mai annabi ya gaya mishi wannan? Lokacin da suka zo, sun zo wajen annabi a cikin waɗannan wafdin da suka taho, sun zo a shekara hijira tana da watan shekara 10 ko kuma a shekara 8 ne kafin dai a yi fatuhu Makka suka zo. To da aka zo, kowa yana shauƙin ya je wajen manzon Allah ya yi mishi sallama, ya yi takbil nashi, ya ga manzon Allah, ya gaishe da shi. To shi sai ya tsaya, bai shigo tare da su ba, sai da ya tsaya ya canza kayansa, ya kakkaɓe duk ƙuran da yake jikinsa, ya canza kayansa, Sannan kuma ya shigo ya yi wajen manzan Allah. To saboda haka manzan Allah ya ce kaga ga juriyar tafiya da yake da shi, ga kuma watan al'ana wannan jinkiri da yake yi, baya yin gaggawa a cikin lamarinsa. To shi haka sai manzo Allah ya ce mishi. To kaga wannan hadisin ya ƙara ba mu wani ilimi, ana son mutum ya siffanta watan da watan juriya, kar kuma mutum ya dinga yin gaggawa. Hausawa suna cewa mene? Aiwa, gaggawa aiki shedan ne. Duk abin da aka yi shi da gaggawa to ba zai ba. Yana daga siffan kamala kenan mutum ya dinga komai tafiyar da shi. Allah ya sa mu dace. Akwai watan fiqh ko kuma ma yustafadu min hadha hadis, wai abubuwan da muka yi mun so mu faɗe su, amma kuma ga lokaci za mu tsaya a nan. Allah ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, abin da muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya tabbatar da mu, ya gabata ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu da shahidanmu da dukkan masoya. Kuma khalifa Allah ya ƙara ba shi lafiya, da ‘yan uwansa Allah ya ƙara musu haske, Allah ya ƙara nawwara wannan zawiyan, ita ma wannan kafa Allah ya ƙara mata buɗi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. صلاة الفاتح. فاتحة. الحمد لله.